A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake ganawa da mu a cikin shirin Tafarkin Shiriya. Shirin Tafarkin Shiriya shiri ne da ke ƙoƙarin kawo mai sauraro al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, musamman karatuttukan da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano, inda yake karantar da mu addini, yadda za mu gudanar da addininmu, kama daga matakin Alkur'ani, hadisi da kuma maganganu na magabata, wato athar kenan, don ganin wato ɗaliban ilimi sun amfana da kuma ma al'ummar gari baki ɗaya. A malam, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa.
Malam Usman, ina karɓi wannan maraba lale, kuma ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman sunana. Cikin amincewar Allah za mu shafe sa'a guda tare da malam dan ganin mun kawo muku shi wannan shiri na Tafarkin Shirya. A malam, a satin da ya gabata ka yi bayani akan shi kan shi Musulunci, imani, ihsani da kuma ainihin wato magabata wayanda suke wato sufaye, da kuma kai bayani akan wane ne Sheikh Ahmad Tijjani, har ma kai bayani akan ɗalibinsa Sheikh wato Ibrahim Inyas na Kaulaha kenan, da yadda kuma karantarwar da ya samu da kuma yadda shi ma ya ɗora wato ɗalibansa a kai, wanda ka ja hankalin dukan wanda ya karkace to san zuciya ya amfani da shi. A wannan satin a ina za mu ɗora, malam?
A jama'a masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan gidan rediyo mai tarin amfani da kuma albarka, wato Guarantee Radio. Makon da ya gabata na yi mana bayani kamar yadda Malam Usman ya faɗa. Babbar magana shine kowanenmu ya sani, bayan ni'ima ta samarwa da Allah ya yi mana, to babu wata ni'ima wacce ta kai girma irin ni'ima ta Musulunci. Musuluncin nan ba za ka san darajarsa ba, wato sai ka san wanda ba musulmi ba irin yadda yake. Idan mutum ya san yadda wanda ba musulmi yake ba, ya san irin shirin da Allah ya yi wa wanda yake shi musulmi ne, to anan za ka san kima da daraja ta Musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya karɓi wani musulunci ya ce shi ne zai bauta wa Allah da shi, to ya sani Allah ba zai karɓa masa ba. Kaga kenan a nan ashe musulunci shine harsashen farko. Duk ginin da za a yi idan babu harsashe, to wannan ginin babu shi. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, na kawo mana hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake bayanan addini, haɗa abubuwa uku shine addini: matsayin Islam, imani, ihsani. A Malam Ibn Ashir yake cewa waddinu dhissalasu khuz aqwa urak. Addini zissalatu, wa'annan ababen guda uku, to su ake cewa addini. Idan baka hada su ba, to baka hada addini complete ba. Idan Islam ka riƙe kawai, kai musulmi ne, amma ba mumini bane, saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga ashe kenan daraja ko matsayi na musulunci matsayi ne mai zaman kansa. Idan aka samu ci gaba aka ƙara da imani, an samu igiya biyu. Amma mai igiya biyu bai kamata ya ce yana da igiya uku ba. Idan ka zo kana da igiya uku, wato ka shiga area ta ihsani, to a nan ne za ka ce ka haɗa dukkan abubuwa na musulunci ko na addini complete. Waddinu zis salatu khuz aqwa. Banda wannan, yan uwa, abinda nake so in mana tuni da shi, wannan hadisi shi da ayar da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau ne na cika muku addininku, kuma wato na yadda ku bauta man da musulunci. Atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kaga wannan yana nufin addini, ashe hada waɗannan ababe guda uku shine me? Shine addini. Idan muka taho, ina so in mana bayanin cewa shi tasawuf ɗin nan da muke magana a kai, bai kamata mai sauraro ya toshe kunnensa ga barin sanin menene shi ba, domin Tasawuf wani abu ne wanda kamar a ce riga ce.
Na'am.
Ba sai ka sa ta ba za a ce za ka iya yin sallah. Jamfa da wando za ka iya yin sallah da su.
Haka ne.
Jamfa da shirt za ka iya sallah da su. Amma wando da jamfa za ka iya sallah da su. Magana na ta fito, Malam Usman?
A ƙara dai bayani, malam.
Tasawuf, idan muna maganar tasawuf, wani abu ne kamaliyat, abubuwan da za su ƙara wa mutum kusanci wajen Allah. Amma ba wai za a ce wanda ba sufi ba, ba musulmi ba ne, ko kuma ba bawan Allah ba ne, ko kuma bai karɓi saƙon Allah ba.
Wato ƙara cikar kamala.
Yawwa, Malam Usman, ƙara cikar kamala. Saboda haka kaga mutumin da ya sa gajeren wando ya rufe gwiwarsa, ya sa abin nan singileti ya yi sallah, sallarsa ta yi. Kai ko gaje ko wando mutum ya sa ya yi sallah, in bai sa singile abin, ya sunanta ya cikin nan?
Eh, ita ce singileti.
Singileti. To kawai ce aka ya aikata makaruhi.
Ba a so hakan ba, amma
karahiya ne. Sallar ta yi. To ina amma za a haɗa shi da mutumin da ya sa wando sabo, jamfa sabuwa, riga sabuwa, ya sa hula ko ya yi naɗi ko ya shafa turare ko ya gashi nan dai kamaliyat gasu nan kala kala.
Ya haɗa.
Ya haɗa. To a nan abin da nake so, shi tasawuf ɗin nan, sai mutumin da ya ga cewa yana da kwaɗan lada da kuma ƙishirwar samun yardar Allah fiye da yadda yake ciki, shine zai shiga harka ta tasawuf.
Na'am, sannan malam, ai kusan tsoron Allah ma da kuma ilimi yana taimakawa mutum ya fada cikin tasawuf.
To ai shine wato kishirwar samun yardar Allah.
Saboda
domin idan ka yi karatun, ai shine zai baka cewa ashe gaba da gabanta.
Na'am.
In babu karatu, ai kaga mutum ba zai san gaba da gabanta ba.
A sosai ma
To abin da nake so yau mu yi magana, Waɗanda suka ce su suna harka ta tasawuf, to wannan kiran za ka ce wajensu ne.
Na'am.
Waɗanda kuma su ba tasawufu suke ba, su san ga ka'idar ta tasawufu ta asali.
Na'am.
Wanda ya sama saɓanin haka, to sunansa shigo da shi aka yi, sunansa son zuciya, sunansa hakan ba tasawufu ba ne.
Wannan dai da kai bayani shine tasawuf.
Wanda zan yi bayani shine tasawufin.
Na'am.
Akwai wannan littafi mashahuri wanda na Malam Dan Ashir, yana cewa akan ka'ida ta tasawuf, saboda ya ɗauko hadisin ne na manzan Allah wanda yake bayanin Islam, imani, ihsani. Sai ya ce wa dinu zis salatu khuz aqwa urak. Addini haɗa wa'annan ababen uku, to shi ake cewa addini. Khuz aqwa urak, ka riki mafi ƙarfin igiyoyin nan. Wato shine abin da yake kyautatawa Allah ko kuma kishirwa wajen samun neman yardar Allah.
Na'am.
Saboda su sufaye a wajensu, ka bauta wa Allah dan Allah ya fi ka bauta wa Allah dan wata buƙata a wajen Allah. Amma misali mutumin da ya bauta wa Allah dan ya bashi aljanna ya yi daidai. Mutumin da ya bauta wa Allah dan Allah ya tsare shi ga barin shiga wuta ya yi daidai. Amma da shi da wanda ya bauta wa Allah dan Allah yana Allah, wa ya fi daraja?
Wa ma khalaqatal jinni wal insi
illa liya'budun. Saboda haka kaga mutum ya bauta wa Allah dan Allah yana Allah, aljanna kayansa ne, ba wani ba ibada da za ta iya siyan aljanna.
Na'am.
Kuma dan adam wuta sai dai Allah ya ƙetarar da shi.
Wato malam, kana nufin yanzu ni'ima ɗaya kawai ta sai duk abin da mutum zai yi na ibada? Ni'ima ɗaya ta gani ko ta ji ma kaɗai.
To ai wannan ba za a iya siya ba, ai ba za a iya siya ba.
Na'am.
Akwai wata kisa da ka faɗi wannan, Malam Usman, sai ta zo man.
Na'am.
Kisar abin da take cewa, wani bawa ne Ubangiji ya ce da shi, shi wannan bawan, magana tana da ɗan tsawo amma bara in datso.
Na'am.
Wato ya shekara 500 ne a cikin wani kogo yana bauta wa Allah kullum. To da ya ga cewa ya shigo cikin kogo, iska ne ya ɗauko shi, ya yi ta tafiya da shi a cikin ruwa, sai ya zo da shi wani tsibiri, kawai sai ya fada da shi wani kogo, kirif sai ya rufe. Kogon ya rufe. Gabas da yamma, kudu da arewa, wajen wato zira'i 4,000 ne tsakaninsa da ƙasa.
Ƙoƙarin ya
Saboda haka babu zancen ma koda ya fito ya iya samun ƙasa.
Tafa.
To kullum sai ga ruwa yana ɓuɓɓugo masa mai daɗi. Kullum kuma gashi zai samu rumman ƙwaya ɗaya, ya ishe shi abincin ran nan.
Sai ce, "A to tun da haka ne bara in dinga azumi kullum." Mutumin nan sai dinga azumi kullum, ya yi ni yana azumi, ya kwana yana sallah, ya yi ni yana azumi, ya kwana yana sallah, sai da ya shekara 500 a wannan halin.
Na'am.
To sai ya mutu. Sai Ubangiji ya ce, "Ga bawa na nan, ku sa shi aljanna da rahamanmu." Sai mutumin ya ce, "Me aka ce?" Sai ya ce, "A Ubangiji ne ya ce mu sa ka aljanna da rahamarsa." Sai ya ce, "A kun koji da kyau, ni ne fa wane." Ce, "A Ubangiji, ai wane wannan bawan ne naka da kace mu sa shi aljanna da rahamaka yake wata magana." Ya ce, "Wani mine ne?" Ya ce, "A ai Ubangiji, ai ni ne ce nake ba a shaida ni ba ne." Ya ce, "To saboda na ce ka shiga aljanna da rahamata kake ganin wato ibada ka ta shekara 500 ko? To shi kenan, yanzu za a yi tinkimu da kai." Sai Ubangiji ya ce, "Ina mala'iku masu awo?" Suka ce, "Tsarki ya tabbata gare ka." Ya ce, "To ku auna ganin da na bashi a duniya na shekara 500 ɗin nan, bautar da ya yi man shekara 500, ya ɗauka na ma karɓa. Wani ka san na karɓa?" Ya ce, "Ban sani ba." Allah ya ce, "To yanzu na baka garanti na karɓa. A auna da wannan ibadar taka ta shekara 500 da wannan ni'imar da ne maka ta gani, wanda yake neman ciko a cika masa, mu ci gaba da lissafi."
Gani kawai.
Gani kawai wannan naka. Sai aka ɗauki ni'imar gani aka ɗora ta a sikeli, sai aka ɗauki wannan ibada ta shekara 500 aka ɗora ta a sikeli, sai wannan ni'imar ta rinjaya. Sai mala'iku suka ce, "Ubangiji, ku ke neman ciko." Sai ce, "To wani a cika mana mu ci gaba da lissafi." Ya ce, "Tuba nake Ubangiji." Ya ce, "Wa ya gaya maka an ce ka shiga aljanna da rahaman mu, kana cewa wani abu wai kai ibada ka shekar 500? Wa ya taimake ni na halice ka?" Ya ce, "Babu Ubangiji." "Ka san zan halice ka?" Ya ce, "Ban sani ba." "Waye yake bubbugo maka da ruwan nan inda kake sha?" Ya ce, "Kai ne Allah." "Waye yake fito maka da wannan ruman din kulle?" Ya ce, "Kai ne Allah." "Waye ya tsare ka baka mutu ba har shekara 500?" Ya ce, "Kai ne Allah."
Allahu akbar.
To saboda haka kaga wanda yake ya san wannan, to ai kaga Allah rahamominsa, wato kana da sanin haka kana da kishirwar wato kusantar Allah da neman samun yardarsa. Abinda shi wannan malami yake cewa a wannan area da muke magana tasawufu, wanda yake sha'awar ya shiga tasawufun nan, yashabu shaykhan arifal masaliki yaqihi fi tariqihi al mahaliki. Yace yashabu shaykhan, ya samu malami wanda ya san harkar tasawufin ya zama tare da shi.
Mai ilimi.
Mai ilimi kuma wanda yake ya san abin, ba wanda yake ɗan tagajen tagajen ba.
A malam, dama in mutum zai shiga dole sai ya je makaranta an koya mai, ba da kai kawai zai shiga ba.
Yawwa, sai ka samu masana abin. Ya sabu shekhan, ya abuci malami arifal masaliki wanda ya san abin.
Shi ma malamin.
Shi ma malikin, ya ƙihi, ka zama very close da shi malamin, ya ƙihi, ya rinka kare ka an tsarika mahaliki, wannan hanya da zaka bi ya kare ka ga barin halakoki. Idan baka manta ma da Usman, makon da ya gabata na bamu wata hikaya. Nake cewa idan mutum ya yi alwala, ya riƙe tasbi, ya shiga masallaci ko ya rufe ɗakinsa, shaidan zai ce ga gasasshen nama, sai dai in ya ƙi ciwuwa.
Haka ne, haka ne.
To saboda mi? Saboda haɗari zai ta zo maka. Akwai haɗari nafsani, haɗari na son zuciya. Zuciyarka za ta iya cewa, "To ai kai kaza ne yanzu, ai kai ka zama kaza ma yanzu, ai kai ka zama kaza." Akwai haɗari shaidani, shaidan shi kuma zai rinka burma ka, "Ai kai kaza ne, ai kai kaza ne." To akwai haɗiri malaki ko kuma ilahi. Akwai haɗiri wanda yake zai zo maka daga Allah, wanda yadda za ka yi ka gane wanne ne na Allah, wanne ne na shaidan, sai ka auna shi da ayar Alkur'ani.
Na'am.
To don Allah, idan babu karatu, ina haka za ta yi?
A, babu.
Idan ba a kusanci malamai ba, ina haka za ta yi?
A, babu.
To saboda haka ya ce ya qihi fi tariqihi mahaliki, wanda zai kare shi daga barin halaka wajen tafiya a cikin wannan hanyar ta tasawufu.
Na'am.
Ba haka da ka ake yin abun ba.
Gaskiya ne.
Malamin ya ce yuzkiruhu Allah idza ra'ahu, alamar shi wannan malamin, alamar malamin da ya san Allah, yuzkiruhu Allah idza ra'ahu, wanda zai dinga tuna masa Allah idan ya gan shi.
Na'am.
Ma'ana malamin da ya isa ya yi ma jagora, ya sanar da kai Allah, kana ganin sa Allah zaka tuna. Wanda idan baka manta ba, shekarun baya da an ce wannan shehi ne na ɗariƙa ko muƙaddami ya zo, babbar alama da zaka ji, ka ji zikiri ya ruɗe a unguwa, sai a ce sun yi wani bakon malami. Da an gan shi A ji a aikace ana ambatan Allah.
Wato a ji a aikace. Na'am.
Saboda shi alaƙarsa da kai ta Allah ce, ba ta wani abu bace. Yuzkiruhu Allah idza ra'ahu wa yusilu al-abda ila maulahu, shi kuma wannan ya zama zai iya sadar da ainihin wato muridi ga Allah.
Wannan sadarwa, Malam Usman, ba wani abu ba ne na daban wanda zai rinka yi maka bayani, zai rinka training ɗinka da auradu, wato sunayen Allah, da ibada, sallah, azumi, har ka samu fahimta wacce Allah ke kimsawa bayinsa masu tsoronsa. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku, ma'ana ya kimsa muku shiriya, ya kimsa muku ilimi da fahimta ta abubuwa waɗanda ba za a iya fahimta ba, ko kuma mutumin da yake fajiri ko mutumin da yake baya da jin tsoron Allah ba zai iya fahimtar haka ba. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kaga Allah shi ke kimsa wa zuciyar mutum fajirci, ya kuma kimsa mata mai jin tsoron Allah. Wanda yake jin tsoron Allah, Allah ya kimsa masa shiriya. Wanda kuma yake saba wa Allah, Allah ya jefa masa jin tsoron Allah ta hanyar shaidan. Wannan malami ya ci gaba da cewa yuhasibun nafsa alal anfasi wa yusilu al-abda ila maulahu. Shi wanda ya shiga harkar tasawufu, yuhasibun nafsa alal anfasi, din numfashi baya so ya wuce ba tare da yayi wani abu na bin Allah ko jin tsoron Allah ba. Din numfashi zai yi ƙoƙari yana cikin ambatan Allah.
Yana lissafa rayuwarsa.
Yana tare da Allah. Me yayi? Saboda duk numfashin da ya fita an yi asararsa in dai ba a bauta wa Allah ba.
Gaskiya ne.
Ba dawowa zai ba. To wanda ya zamanto yuhasibun nafsu alal anfasi, yana hisabin numfashinsa da ya fita takan wato rashin wato bin Allah ko ambatan Allah. Wa yusil abda, kuma ya sadar da bawa ila maulahu, zuwa ga ubangijinsa. Ya zamanto kai muridi, shehin kai nuna maka Allah, ya sanar da kai Allah, ya zamanto ko da yaushe Allah yana tare da kai, kana tare da Allah. Wa yahfazul mafruḍa ra'sal mali wan nafl ribhuhu bihi yuwali. Yace shi muridin wa yahfazul mafruḍa, ya kiyaye duk abin da aka farlanta masa, sallolin nan, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, ainihin azumi, ayi zakka, aikin haji, duk abin da yake farilla ne, to mutum ya zamanto ya kiyaye shi. Wa yahfazul mafruḍa, ya kiyaye abin da yake farilla ne, ra'sal mali, wanda yake shine kan dukiya, wan nafila, da kuma nafila, bihi wali ribahu, da shi yake a jibintar wato ribarsa. Ma'ana idan mutum ya zamanto baya kula da farilla kuma baya kula, wato kaga nafilarsa ba za ta yi a ce riba ya zamanto yana da riba in baya kula da nafila. A nan abin da nake son in yi bayani shine, Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, wata rana yana yi wa muridansa bayani akan muhimmancin wato nafila, akan muhimmancin nafila ba farilla ba. Sai wani muridi ya ce shi a gaskiya ba zai iya tashi cikin dare ya rinka yin nafila ba. Sai Shehu Tijjani ya ce, to mun karɓe izini daga wajenka, kai ba ɗan ɗariƙan mu ba ne. Mu mutanen da muke nema jajirtattu muke nema, waɗanda suke da ƙishirwa ta samun yardar Allah, waɗanda suke da ƙishirwa ta samun yardar Allah su muke nema. A'a, ba waɗanda ba su da ainihin wato shauƙi ko buƙata ta samun yardar Allah ba. To kaga idan Shehu Tijjani zai ce ya ƙwace izinin ɗariƙar Tijjaniya daga ɗan Tijjaniya saboda baya iya yin nafilar dare, to ina ta ga wanda ya ce shi ba zai sallah farilla ba? Kaga ba shi ba Shehu Tijjani, kaga ba shi ba ɗariƙar Tijjaniya.
Min babu aula ai.
Ka gani, min babu aula. Wa yukthiru dhikra bi safu lubbihi wal aun fi jami'i dhabi rabbih. Wa yukthiru dhikra, shi wanda yake wannan hanya ya dinga yawaita ambatan Allah, bi safu lubbihi, da tsarkin zuciyarsa, ya rinka ambatan Allah da tsarkin zuciyarsa, ma'ana ya dinga ambatan Allah dan Allah, kuma ya rinka neman taimako da Allah akan wannan. Wannan abin da ya sa Malam Usman na kawo wannan, saboda mu san cewa harkan nan ba wai baragada ba ce.
Almajirin malam. Ba kawai ana yi da kai ba.
Kuma ba da ka ake ba, kuma ba Shehu Tijjani ba ne kawai sufi wanda ya bi harka ta tasawuf. A nan, Malam Usman, abin da nake so yan uwa masu saurare su gane.
Na'am, kafin sannan mana.
Na'am.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mita 94.7 zangon FM, Guarantee Radio, hasken al'umma, a cikin shirin Tafarkin Shirya tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano.
Inda yake mana bayani akan ainihin yadda tasawufu yake da kuma ƙa'idojin da ake bi a zama da kuma wato malamin da ya kamata a ce ainihin ya ɗora wanda yake buƙatar shiga wannan tasawufu, da kuma ainihin hadisai da ayoyi da kuma misalai na magabata, inda muke tare da shi. Na'am, akram kallau.
A nan abin da nake so in yi bayani, domin wani idan yana jin an ce tasawufu kawai sai ya ɗauke kansa kamar yana ganin wani abu ne wanda yake na daban ko wani sabon abu.
na daban,
To ba haka ba ne. Shi Malam Usman, musulunci yadda yake addini ne wanda tun da aka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, to babu wani annabin da zai zo sai Annabi Muhammadu. Saboda haka shi musulunci ba kullallen addini ba ne. Sannan kuma duk abin da aka sa a cikin musulunci an sa shi ne wato ikhtisaran, ma'ana an takaita, an yi kamar abbreviation, kamar an tsuke ma'anar, sai wanda ya san abin da ake nufi a wajen in ya zo sai ya ce ai wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Ba a tsuke ba.
Yanzu misali idan aka yi abbreviation din suna, ai kaga sai wanda ya san Ma'anar shine zai warware ya ce wannan A ɗin nan ta ɗauki kaza, B ta ɗauki kaza, kaza ta ɗauki kaza.
ma'anar. Sai bayani filla filla.
Kaga Allah Sai filla filla. Allah tabaraka ta'ala me yake cewa? Ma farratna fil kitab min shay'in. Alquran nan babu abinda babu a ciki.
Komai.
Komai. Saboda haka abinda baka gani ba, kai ne baka san shi ba. Kuma tibyanan lili kulli shay'in. Duk abinda ka sani Alqur'ani ya zo da bayaninsa, amma wato sai wanda ya sani. A nan Malam Usman, za ka yi mamaki idan na ce da kai a yau idan aka ce aƙida ta Maturidi da Ash'ari, sahabban Annabi ba santa ba. Idan ka ce salafiya, sahabban Annabi ba santa ba. Duk wannan wata fahimta ce ta wasu malamai waɗanda suka ga za su ba da gudunmuwa ga musulunci. Musulunci ba zai ce da su a'a ba.
Na'am. Zai ya zo bayan.
Lahallari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana, Muwadda, Wayannan duk sahabban Annabi ba san su ba.
Su Sahihu Bukhari. Kutubu sita.
Kaga idan ka zo ka ce nahau, ka zo ka ce waye, ka zo ka ce waye, balaga, arudi, sahabban Annabi duk ba san wannan ba. Saboda haka a nan Malam Usman, abin da nake so Malam Usman mu fahimta a nan gurin shine, wato ba dukkan abin da kai za ka barar da shi ko ka ce baka san da shi ba ko ba daidai ba ne zai zama ba daidai ba. Saboda haka tasawufu ɗin nan, yadda ka san malaman fiqihu su suka yi ijtihadi, sai aka samu wani abu aka samu suna fiqihu.
Gaskiya ne.
Malaman tafsiri su suka yi ƙoƙari aka samu wani abu wanda ake cewa fannin tafsiri.
Ulumul Qur'an ba.
Malamai na hadisi su suka yi ƙoƙari har aka samu wani abu da ake cewa da shi mustalahu, aljarhu wa ta'dil. Malamai na ainihin wato tauhidi, sanin Allah, su ne suka samar da fanni na tasawuf. Abu ne dama yana nan a ci. Yanzu kai ka ce lahallari baya cikin Qur'ani ko hadisi?
Ina kusa.
Yanzu ka ce misalin ainihin ka ce Ajuruma ba ta cikin Qur'ani?
Ina.
To haka abin yake.
Daga ciki ake ɗaukowa ake fassara abubuwan da
To saboda haka a nan ne abin da nake so, komai a ce ka san shi ya fi a ce za ka ba da ansa a kansa ba tare da ka san shi ba. Akwai wani mutum sai ya samu Shehu Ibrahim a Makka. Sai ce, "Shehu Ibrahim, ina mutunta ka saboda iliminka da kuma irin yadda kake kishin musulunci da taimakawa musulunci. Saboda haka nake ganin ya kamata tun da kana Afirka ka tsaya a yaƙi ɗariƙun nan na sufaye, musamman ɗariƙar Tijaniya da wacce ta yaɗu a cikin abin nan a ƙasashen Afirka." Sai Shehu Ibrahim ya ce, "To kai ka san ɗariƙar Tijaniya?" Ya ce, "A'a, ban san ta ba." "Ka san wanda ya kafa ɗariƙar Tijaniya?" Ya ce, "Ban san shi ba." "Ka san abin da ake yi a ɗariƙar Tijaniya?" Ya ce, "Ban sani ba." Ka ji fa, amma shi ne yake neman ma abokin da za a zo a yaƙi Tijaniya. Ibrahim ya ce, "To ni na san wanda ya kafa ɗariƙar nan, Shehu Tijani, sharifi ne. Yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, yana ɗan shekara 20 ya haddace sittu sihahi, kuma duk mutun ɗin nan ya haddace su. Sai da ta kai a area su gaba ɗaya babu wani malamin da zai iya durƙusawa a gaban sa ya nemi ilimi, ya tsotse duk karatun malamai. Daga nan ya zo ya shiga harkar tasawufu, ya tsara kansa, ya lizimci ambatan Allah har Allah ya yi masa baiwa Ya ga manzon Allah ya ba shi wannan ɗariƙa. Ka san abin da ake a ɗariƙan ne? Ya ce a ban sani ba. Istighfari bayan sallar asuba 100, salati ga annabi bayan sallar asuba 100, la ilaha illallah bayan sallar asuba 100, istighfari bayan sallar la'asar 100, salati ga annabi bayan sallar la'asar 100, la ilaha illallah bayan sallar la'asar 100. Sai istighfari 30 bayan magariba. Salati ga annabi 50 bayan magariba, la ilaha illallah 100 bayan magariba, salati ga annabi 12 bayan magariba. Ya ce wannan ita ce Tijjaniya? Ya ce wannan ita ce Tijjaniya, ba ƙari ba rage. Ya ce to ai abu ce mai kyau. Ya ce to ka gani a yaƙi wannan? Ya ce a'a. Ya ce to ai ni ma yanzu sai ka bani ita. Wannan abun ba a bari ba, na bari wannan abun ya wuce ni ba. To haka ya kamata a ce idan za ka yi suka ga abu, ka yi ƙoƙari ka san abin ko ka tambayi masu yin abin. Idan ka ga abin kuskure ne, to shikenan sai ka yi suka. In ka ga yana da amfani ko kuma gaskiya ne, ya rage maka ko ka karɓa ko kada ka karɓa. Amma suka ba tare da ilimi ba, ba daidai ba ne. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, bai kamata abin da wani ya yi ka ɗora wani laifin ba. Bai kamata a ce duk ɗan Tijjaniya in yayi abu sai a ce a ɗora wa Shehu Tijjani ba ko a ɗora wa Shehu Ibrahim. Ni ina ganin idan aka yi haka ba a yi adalci ba.
Wala taziru wazira.
Wala taziru waziratun wizra ukhra. Shehu Ibrahim abin da yake cewa, arun liman yastad'awi irfana an yatakhallaqu bima qad shana. Mutumin da zai ce ya san Allah, abun kunya ne, abun tir da asha ne ya zo da abin da yake aibi ne. Kai a ce ka san Allah, kuma lokacin sallah ya a ce baka tashi kai sallah ba. Ka san Allah, ka ce kai ba za ka yi azumi ba. Ka san Allah, ka sa ainihin tambele da shashanci a gaba. Ya ce wannan ba halin da ya kamata a ce mutum ya ba.
Wannan ai ba sanin Allah ba ne.
Ba sanin Allah ba ne. A Shehu Ibrahim yana cewa salahu ahibba'i yaluhu li mubsirin bi ta habibillahi fawzan ala fawzan ala fawzi. Yace salahu ahibba'i, nagartar mabiyana na sosai, domin ka san komai Al Usman, Akwai original, akwai dan jabu.
Almajirin.
Komai akwai original, akwai dan jabu. Kuma kullum masu yin ɗan jabon abu suna ƙoƙari su yi pretending kamar original ɗin ne. Yanzu inda suke kuɗi na jabu, ai kaga za su yi ƙoƙari su ga sun yi kama da kuɗin kirki.
Haka ne.
Amma ba za a san ba wanda zai san kuɗi 'yan jabu ne ba sai wanda ya san kuɗi na sosai. Hatta kai ma yanzu ana da na'ura da za a gane kuɗi na jabu da wanda yake original.
Ai ana sa ma a na'urar da take lissafa kuɗi za ta wurgo shi.
To za ta wurgo shi. To saboda haka kaga tunda haka ne, a Shehu Ibrahim yake cewa salahu ahibba'i, nagartar wato masoyana, ya luhu limubsirin, abu ne wanda yake bayyane ga wanda yake da basira, ma'ana wanda yake gani. Wannan kuma da alfarman da darajar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka za ga jama'a ta akan jama'a duk wato nagarin dai jama'a ta za ka gansu daban suke.
Malam, gani na basira na zuciya ko kuma gani na ido?
Ba haka bane. Ka duk ƙauyen da kake so, duk garin da kake so, ka je ka ce a nuna, ka je inda 'yan Tijjaniya suke. Fuskar su ma in ka duba, in dai 'yan Tijjaniyan ne original, wallahi sai kaga fusaken su ba fusaken mutanen banza bane. Sannan kuma in ka zauna mu'amalar su, za ka ga ba mu'amala ce ta mutanen banza ba. Za ka ga kularsu da ibada babu maganar wasa, ko ƙauyen ƙauyau suke.
Wato malam,
in dai 'yan Tijjaniyan ne almajiran Shehu Ibrahim, su suka fi kowa riko da shari'a.
Kamar dama yadda ka faɗa cewa duk wanda yake wani abu ba abin da Ƙur'ani, hadisi da kuma maganganun da aka yi ba, ita ce Tijjaniya. To wani abu ya zo da shi san
Wani abu ya zo da shi daban, ko wannan ba cikin Tijjaniya.
Kar wani ya shiga ya ce shi dan Tijjaniya ne, ta ta'asa ya ce a
Ya ce shi yau, ya ce shi dan Tijjaniya ne, ko mutane saboda su ba sa jin irin waɗannan zantuttukan su ɗauka su ce ai haka Tijjaniyar take.
Haka ne.
A'a, komai ka ɗauka akwai original, akwai ɗan jabu. Saboda haka duk abin da zai zama ya kauce wa Qur'ani, ya kauce wa hadisin manzon Allah, to in aka da sunan Tijjaniya ake yin sa, wannan abin sunansa ɗan jabu.
To fa.
Shehu Tijjani ba ruwansa da wannan abin.
Haka ne.
Domin me? Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, abin da yake cewa Nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahdh al-fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙar Tijani yake cewa ‘yan uwana musulmi, nasiha nake maku, a ku riƙi ɗariƙa ta Tijjaniya, ɗariƙa ce ta tsantsagwaran fadala da kuma yardar Allah. An kafa ta ne da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk abin da ka sani a cikin ɗariƙa to yana da asali a cikin Alƙur'ani, yana da asali a cikin hadisi.
Na'am.
Wanda kuwa kaga ba shi da asali da Alƙur'ani da hadisi, ƙirƙirarsa aka yi, tsiro da shi aka yi, kuma baya ciki.
Subhanallah.
Ya kamata 'yan uwa mu fahimci wannan.
Na'am. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da Tafarkin Shiriya da ke zuwar muku daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma, mita 94.7, tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, inda yake rayuwa da mu tsawon sa'a guda kuma yake ilmantar da mu harkar addinin Musulunci. Na'am.
Maulana Shehu Ibrahim yana cewa nafa'aniyal asharara taha wa saqali rijalat tuqa war rushd wal ilmi wal fawzi. Yace mutane Allah ya ban kabuli. Duk mutane suna da sha'awa, suna sun yo man ca, sun rufu wajena, suna ta zuwa. Kaga in maulidina za a yi, mutane sun taru. Yace to amma mutanen banza, Manzo Allah sallallahu alaihi ya kore man su, Allah ya kore man, an tace akwai mutanen nawa original, amma na banzan kawai ba na tare da su, ba an rere su.
Na'am. Na'am.
Wasu haƙali ya koro man zuwa wajena. Suwa aka koro man? Rijalat tuƙa, mutanen da suke jin tsoron Allah, war rushd, mutanen da suke shirya, su shiryayyu ne, shirya ce a gabansu, ba watsewa ba. Wal ilmi, ilimi, aiki da ilimi, neman ilimi shine a gabansu. Wal fauzi, da kuma samun babban rabo. Su ne waɗanda Allah ya turo man na san su ne nawa, amma waɗanda ba waɗannan ba, ba nawa ba ne, za a datse su, ba za su sadu da ni ba. Saboda mi? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama in ya zauna a haudu wajen tafkin Alkausara, mala'iku suna can gefe, idan wasu ka zo sai su kare su, su hana su zo su sha tafkin Alkausara.
Ya salam, ya salam.
Sai manzo Allah ya ce kai, mutane na ne, mutane na ne. Sai mala'iku su ce annabi, wa'annan baka san abin da suka yi ba bayan tahowarka, sun shirya, sun ƙirƙiri wasu abubuwa da suke ba daidai ba. Sai manzo Allah ya ce fasuqan fasuqan, ai can da su, ai can da su. Sai a daɗa kora su.
Ya salam, ya salam.
To saboda haka kaga ashe idan har haka za ta faru, kaga mutumin da zai ga cewa shi shiriya, saboda yana tare da Shehu Ibrahim ba sai ya yi riko da shari'a ba, to kaga ya kama ya ɗauki maracin.
Gaskiya kan ya hau hanyar wala.
Ya ɗauki maracin.
Gaskiya.
Wannan hanyar ba ta bullewa, saboda shi Shehu Ibrahim ɗin bai yi haka ba.
Dama ai ka bayyana rayuwarsa mala.
Yawwa, kuma kamar yadda na faɗa Malam Usman, na ce ni ko da ban kawo zantuttukansa ba, cewa na rayu da shi shekara 15 A garinsa, a gidansa, a makarantarsa, ai ya isa in yi bayanin cewa ga yadda Shehu Ibrahim yake.
Gaskiya ne. A makarantarsa. Gaskiya ne.
Kuma ya cewa ga yadda misalin ake ɗan kamantawa, ya isa ya nuna irin yadda Shehu Ibrahim ya tarbiyyanci almajiransa, kuma yadda yake so almajiransa zamanto.
Haka ne.
Shehu Ibrahim ya sani akwai mutanen da za su zo su kaucewa salabas ɗinsa.
Na'am.
Za su ɗauki wani salabas daban, za su cusa wani abu daban a cikin salabas nasa.
Manhajar ainihin Na'am.
Yau manhajar koyarwarsa. To ya san akwai wanda za su ɗauki wani abu su sa ciki wanda ba shi yasa ba. Shi yasa yake cewa wajazi ansa ahbabi wa ansari manhaji binaili muradin ma kamali ridai. Allah ka saka wa masoyana mataimakan salabas ɗina, manhajar koyarwata, waɗanda suke bin manhajar koyarwata sau da ƙafa, to Allah ka saka musu da alheri, ka sa su samu abin da suke buƙata. Kaga me ya jawo wannan maganar? Ya san akwai waɗanda za su zo masu biyayya, amma za su kaucewa manhajar da shi ya aje wacce ya kamata a bi.
masu biyayya,
Ya ce mu waɗanda muke almajiran Shehu, ni da almajirai na sosai original ɗin, ba 'yan jau ba. Ya ce wala yabtalina Allahu bizaghi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i. Ya ce Allah ba zai jarrabe mu bizaigi da kaucewa Mu kauce wa shari'a, mu kauce wa daidai. Wal hawa, Allah zai kare mu ga barin son zuciya. Abinda zuciyarmu take so shi za mu aikata dan wani shirme. Allah zai kare ni, zai kare mutane na. Na ishi za mu rayu alal bayda, akan tafarki madaidaici, liyaumil qa'i, har zuwa ranar tashin kiyama.
Na'am.
Kaga wannan yana nuna cewa akwai waɗanda suke su ba akan wannan tafarkin suke ba.
Sun kauce daga hanyar da
Yau sun kauce daga hanyar da ainihin wato shi Shehu Ibrahim din ya ɗora mabiyansa a kai.
Na'am.
To saboda haka, Malam Usman, nake ganin wayannan zantuttuka abin da ke amfanin kawo su, kada mutum ya yi zaton cewa harkan nan da ka ake yin ta, ko kuma a shi Shehu Ibrahim abubuwansa wato abubuwa ne waɗanda suke kowa sai ya biya rima ya sha kiɗa.
Haka ne.
Banda wannan, akwai abubuwan da ya kamata mu sake tunatar da 'yan uwa.
Na'am.
Shehu Ibrahim mutum ne mai riko da shari'a.
Na'am.
Akwai wata rana ya samu ciwon ido, sai ya je Fari saboda a yi masa magani.
Gyaran ido.
Gyaran ido. Daktan da zai duba, da ya duba sai ce ku gaya wa Shehu Ibrahim idansa yana buƙatar sai an yi aiki.
To.
Amma aikin nan sai an yi masa allura ta bacci.
To fa.
Shehu Ibrahim ya ce a aiko wannan ba za ta yi ba. Aka ce a'a, akaram kalla, ai gara a jiya ya lamarin yake. Sai ya ce to shikenan, a tambaye shi awa nawa zan yi ina baccin.
To fa.
Sai likitan ya ce ayya, a gaya wa Shehu Ibrahim ai ba zai wuci kwata ba, ya daɗe rabin awa. Abin da ya sa ma muke sa mutum baccin, saboda lokacin da muke aiki ba ma so mutum ya motsa, domin in ya motsa zai iya rasa idansa.
To fa.
Shehu Ibrahim aka yi masa allura, aka yi masa aiki, da aka gama ya tashi suka taho.
Na'am.
Sai yake tambayar wanda suka tafi Barhamu Jobe, ce ka san me yasa ne wannan magana? Ya ce a'a. Ya ce to abin da nake gudu lokacin sallah ya kai, ya zama ni ne da kaina na sha maganin da zan yi bacci har lokacin sallah ya wuce ban tashi na yi sallah ba.
Ya salam.
Wannan shi yasa ne wannan.
Na'am.
To yaya?
Gaskiya kan.
Ai kaga wanda yake wannan haka shi yake.
Yana ma ƙoƙarin ya kiyaye lokacin sallah.
Yawwa. Saboda haka kai almajirinsa yaya za ka ce kai maganar sallah ai ba za ka yi sallah ba, ko kuma maganar bin shari'a ai kai ba sai ka bi shari'a ba.
Na'am. Kai ka fi ƙarfin bin shari'a.
Kai ka fi ƙarfin bin shari'a ta musulunci. Saboda me? Saboda kai almajirin Shehu Ibrahim ne. To shi Shehu Ibrahim din ga yadda yake.
Na'am.
A bayan wannan akwai wasu wasiƙu da Allah ya ƙara masa yadda ya rubuta wa ainihin wato almajiransa. Saboda me? Saboda duk wannan abin da ya sa Shehu Ibrahim ya wannan, saboda hangen nesa da kuma kallon koda ta kayu.
Na'am.
Ma'ana mutane su zo suna bin ka, amma kuma su zo su aikata abin da ba shi kake yi ba.
Na'am.
Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yana cewa a cikin wata wasiƙa da ya aika wa almajiransa, tana nan a cikin Jawahir Rasail.
Na'am.
Shehu Ibrahim yake cewa wa'lamu anna tasawufa, ku sani cewa tasawufu ma'rifatun, sanin Allah ne, ka san akwai Allah guda ɗaya ne kana tare da shi. Wa ibadatun, kuma bauta wa Allah ne kamar yadda ya tsara. Amma nan Malam Usman, abin da nake so mu fahimta.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin bautawa Allah, ko kuma akwai bambanci tsakanin bautawa da daratawa.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin bautawa da daratawa.
da kuma Na'am.
Bautawa, wanda za ka bautawa shine zai ce ga abin da za ka yi min, ga yadda za ka yi shi, ga lokacin da za ka yi shi, ga ladar da zan baka, idan baka yi ba ga azabar da zan maka.
Haka ne.
Wannan ita ce bautawa.
Ita ce bauta.
Amma darattawa, wanda zai daratta shine zai ga me ya dace ya yi wa wanda yake da girma a wajensa. A'a, ba mai girman ne zai ce ga abin da za a yi min ba. To saboda haka yake cewa tasawufu ibada ce wa zaharatun da gudun duniya. Wa man khala min wahidin min hadhihi fa huwa mudda'in. Wanda ya wofinta daga wa'annan ababen, ma'ana baya wa'annan ababen, to kawai ɗan da'awa ne, halikun kuma halakakke ne.
Kirari kawai yake.
Yawwa, la najata lahu, ba yadda za a yi tsira. Wanda yake cikin tasawufu ya ce ba zai wa'annan ababen ba, sanin Allah, bauta wa Allah, gudun duniya, ya ce to in ba wa'annan to babu wani abin da ya rage sai halaka.
Subhanallah.
Ya ce da yawa mutane, wa kathirun minan nasi, mutane da yawa, in ji Shehu Ibrahim fa, yake cewa tasawwufuhum, tasawwufin su fi alihatihim, yana kan allolinsu, yana kan allolinsu. Saboda su alloli, wato a Manzo Allah sallallahu yana cewa ma min ilahin yu'badu tahta adimi sama'i ka hawan nafs. Babu wani allan da ake bautawa ƙarƙashin sama kamar son zuciya.
Son zuciya.
Son zuciya. Saboda haka alloli, ma'ana duk abin da mutum ya sa shi ke juya shi, shine Allahnsa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Kaga ashe ilimi ba ma ilimi kawai shine ba. A'a, dole sai an samu kaucewa son zuciya.
Bayan an yi ilimin.
Bayan an yi ilimin sai an tsaya kyam, an kaucewa son zuciya, an kaucewa ainihin wato guru na shaidan.
Wato malam, a nan shine kaucewa son zuciya adalci, ɗora abu a mahallinsa.
Ɗora abu a mahallinsa shikenan ko Malam Usman, shine ɗora abu a mahallinsa shine, domin ɗora abu a mahallinsa wannan shine daidai. Lokacin sallah ba abin da za a yi sai a tashi a yi sallah. Lokacin azumi ba abin da za a yi sai a yi azumi. Yawwa, lokacin mu'amala kuma a yi mu'amala.
Ko da mutum baya so.
Ko mutum baya so, ko mutum baya so. To wannan shine adalci.
Ya kauce wa son zuciya.
Ya an kauce wa son zuciya, ba sai abin da take so ba. To wannan shine. To saboda haka ya ce wa'annan wa kathirun minan nasu tasawwufuhum fi alihatihim wa ma'buduhum ad-dunya wa shahawatuha. Abun bautar su duniya ce da sha'awar su, ita ce a bar bautar su. Saboda haka in dai suna samun duniyar su ko kuma duk abin da zai sa su samu duniyar su shine a gaban su ba waninsa ba. Idan wani abu zai sa su rasa duniyar su ko sha'awar su, to ba za su yi wannan abun ba.
Subhanallah.
Falaitani lam a'rifhum, ina ma dai wa'annan mutanen ni ban san su ba, in ji Shehu Ibrahim. Balantana su ce suna cikin mutane na. Walaitani lam a'rif ulaika, ina ma dai ban san wa'annan mutanen ba. Wala arafuni, ina ma dai ba su san ni ba. In lam yudarikuhum Allahu bitawba, in ba su tuba ba.
Sun dawo hanya.
Sun dawo hanya ba. Wa ana ja'altukuma fi khidmatin. To wannan ya shiga maganar wasu mutane ne waɗanda suka sa aka yi wannan wasiƙar. To amma dai ala ayi halin kaga a nan ya nuna cewa ashe a cikin waɗanda suke ɗariƙa akwai waɗanda suke su ba ɗariƙa ce babban abin da ke gabansu ba. A'a, abin da ke gabansu muradinsu.
Son zuciya.
Son zuciyarsu, tunda suna samun abin da suke so ta kan abin da suke yi. To su abin ya kai masu ba, sawa'un wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne, tunda dai za a samu abin da ake so na muradin duniya, to za a ci gaba da yi.
An fake da kuma.
An fake da kuma Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Ai kaga da misali mutum gonarsa ya yanka yake harkarsa, ba ruwansa da Shehu Ibrahim, ba ruwansa da Shehu Tijjani, wa zai waro, ina ruwan wanda shi?
A babu.
Ai sai je harkarsa, ko kan ma kai sallah ko ma me za ka yi, in ma duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma kaka jingina da Shehu Ibrahim. Abin da yasa ake wannan magana saboda jingina da Shehu Ibrahim din da mutane suka yi, kuma shi Shehu Ibrahim din ba haka yake ba.
Haka ne.
Bai taɓa barin sallah ba. Sahabbansa, akwai wani sahabinsa ana cewa da shi Saidi Usman Umar Ture. Umar Ture ko Usman Jai. Usman Jai ɗin nan shine A'a, a Senegal yake.
Tumar wannan Mali kenan.
Yana cikin manyan sahabbai na farko farko.
Ture gari ne kenan a can Senegal.
A'a, Ai santa ce a Senegal.
Yawwa, ana kai Yawwa.
Lakabi ne. Eh, lakabi ne. To saboda haka yake cewa kakku ga muna bin Shehu Ibrahim haka muna ta ladabi muna ta waye kam koyi zaton da ka muke yi. A'a, mu Shehu Ibrahim abin da ya sa muka sa shi gaba, mun ga ya riƙe shari'a ne. Ya riƙe addinin Allah ne. Da Shehu Ibrahim zai shigo masallaci ya zuro kafar hagu, sai mun tambaye shi, dan me manzon Allah da kafar dama yake shiga masallaci, kai ka shigo da kafar hagu?
Na'am.
To ka duba ka gani.
Tun daga hadisi ya bayyana.
To ka duba ka gani. Kaga ashe almajirin Shehu Ibrahim ba da ka yake bin Shehu Ibrahim ba.
Da ilimi.
Da ilimi, saboda ya san an fi shi ilimin, an fi shi aiki da ilimin, kuma za a karar da shi, za a ba shi kyakkyawan jagoranci da kyakkyawan misali, shi yasa yake biyayya. Ba wai da ka kawai ake bi ba. Yake cewa to wannan kuma wata wasiƙa ce. Shehu Ibrahim ya aika ta ga wasu daga cikin mutanensa. Shi kuma akan magana tsaye da sallah ne. Aka aiko masu cewa wasu ne samari ne suna wasa da sallah.
To fa.
Ba sa son su yi sallah akan lokaci. Shine ya ce wa aqimus sala, ya ce ku dinga tsaye da sallah akan lokaci. Fa inni usikum wa ukarriru alaikum wasiyati, ina muku wasici, ina sake maimaita wasiyata akan ku fi kulli waqtin wa zamanin, ko da yaushe na zo ina gaya muku muhimmancin sallah, muhimmancin ibada, amma an gaya min akwai wanda suke sakaci, suke wasa da sallah.
To fa.
Wa ma ra'aytukum illa mutala'ibina bi, to harkar taku na ga wato wasa kuke da ni, tunda na gaya muku kun ki ku bari, har yanzu an ce akwai masu wasa da sallah, to na fahimta wato kun mai da ni sakarai ne, wasa kuke da ni. Ma'anar magana kenan.
Eh, gaskiya ne.
Wa ma ra'aytukum illa mutala'ibina bi, wasa kuna mun, kun rena ni ne, kuna wasa ne da ni.
Ba sa bin maganarsa.
Yawwa, wa bi shekhi, kuma kuna wasa ne da Shehu Tijani, wa bin nabi, kuma kuna wasa ne da Allah, wa billahi, kuma kun rena Allah, kuna wasa da Allah. Ka ji fa wannan magana, Shehu Ibrahim ne yake gaya wasu waɗanda ba sa kula da sallah. Lakin ya ce man tala'aba bi ha'ula'i, wanda ya yi wasa da waɗannan waɗanda na faɗa, Allah, Annabi, Shehu Tijani, ni to fallahu hasibuhu, Allah ya isa a kansa. To yaya ka gani?
A ga dai gashi dai magana daga bakinsa ta fito.
To fa inna li kulli dhanbin wukila ma'siyatan min iqabaini, kowane zunubi wanda aka aikata to yana faɗa azaba kala biyu wacce za a yi. Yake shi sai kotun da ayata Alkurani yake cewa wata ku fitnatan, ku ji tsoron aikata abin da yake fitina ne. La tusibanna allazina zalamu minkum khasa, ba waɗanda suka yi abin kawai abin zai shafa ba. A to yanzu ba gashi ba, idan misalin waɗanda suke wasa da shari'a, waɗanda suke zantuttuka waɗanda ba su dace ba, idan suka yi a kansu abin yake tsayawa?
A'a.
Ba cewa ake duk ɗan Tijaniya ba?
Haka ne.
Kuma ba sunan Kano ake batawa ba? Ba sunan Najeriya ake batawa ba?
Gaskiya ne.
Ba sunan Musulunci ake batawa ba?
Sosai.
To kaga wannan shine. To saboda haka har ila yau akwai wata wasiƙa wacce Maulana Shehu Ibrahim ya aika wa wasu daga cikin mutanensa. Saboda me? Saboda idan kana jagorancin mutane, bai kamata ka bar wata ƙofa duk ƙanƙantar ta ba.
Ta ɓarna.
Yau ta ɓarna. Abin da yake cewa wa man anaba ila Allah wattabi sabila man anaba ilayya, wattabi sabila man anaba ilayya da Allah ya ce. Kaga wannan aya ce da take nuna kai da kake cikin harkar tasawufu kana da hujja cewa wattabi sabila man anaba ilayya, wanda kaga ya fuskanci Allah da ilimi da aiki da ilimi, to ka bi shi, dan inda za ya can zai kai ka. Wattabi sabila man anaba ilayya, wanda kaga yana da ilimi yana aiki da ilimi, to ka bi shi. Magana ta fito?
Na'am.
Yawwa. Yace wa man anaba ila Allah fi jami'i harakatihi wa sakanatihi huwa al-arif billah alladhi ya'lamu ma hunalika. Wanda ya san Allah, ya san wato yadda ake bin Allah, ya san yadda Allah yake son a bi shi. Fa hadhihi hiya tariqatuna, ya ce wannan ita ce tariqar mu ta Tijaniya. Almuradu biha islahul qalbi, abin da ake so a gyara zuciyar mutum ta zama zuciya ta mutumin kirki mai aikata aikin kirki. Wattisalul abdi bi hadratillahi tabaraka wa ta'ala, da kuma sada bawa da Allah madaukakin sarki. Ma fi hazaigun, babu karkacewa a cikinta, babu karkacewa a cikin ɗariƙar Tijaniya. Duk wani abu wanda yake ba daidai ba, to ba daga ɗariƙar Tijaniya aka samo shi ba.
Son zuciya ne.
Son zuciya ne, wanda ya aikata shi ya ƙirƙiri kayansa. Zaigun wala ilhad, kuma babu bauɗewa a ɗariƙar Tijaniya. Ga inda ke daidai a ce kuma a bauɗe a yi wani abu.
A miƙe ne.
A miƙe ne. Siraɗi ne mustaƙimi. Wala tam'un, babu kuma tsammani ko kwaɗai, tsammani na abun duniya ya sa mutum ya kauce wa daidai. To babu wannan a cikin ɗariƙar Tijaniya. Wala mauta ba a shawatin, babu bin sha'awa, mutum abin da zuciyarsa take so kawai shikenan sai ya biya rinka aikatawa. Kawai ce ai Allah na nan. Eh?
Gaskiya ne.
Wala tiba'u hawa, ko kuma bin son zuciya. Wala tiba'u shaitan, ko kuma bin son shaitan. Duk babu wa'annan a cikin ɗariƙar Tijaniya. Kullu hadhihi laysat sabilana, wannan dukkan ta ba ta farkin mu ba ne mu 'yan Tijaniya. Wa man salaka subulana, wa man salaka sabilana, wanda ya bi tafarkin mu, ba hadha huwa addini. To ga fa yadda addini yake, abin da addini ya ce ai shi zai bi.
Tawarasna munzu iddati qurunin, wannan abun mun gaje shi tun karnoni, iddati qurunin, karnoni masu yawa.
Na'am.
Karnan ba'da karnin, shekaru bayan shekaru, haka muka gaji wannan abun. Addini an gaje shekara ɗaruruwa bayan ɗaruruwa.
Na'am.
Ita kuma ɗariƙa haka aka same ta daga magabata har zuwa yanzu.
Na'am.
Wanda duk ya shigar da wani abu a cikinta wanda ba ta ciki, to kuma ba shi ba ne.
Na'am.
Domin abin da ya sa shi wanda ya shigar da wani abu a ciki, ina yake da kwalitin da zai shigar da shi?
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu zan baka misali.
Na'am.
Shehu Tijani, halwar da ya yi a Abi Samgun, zare ya ɗaura, kirtani ya ɗaura.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda adadin da yake so ya kammala na ambatan Allah, baya son bacci ya hana shi.
To fa.
Ya ɗaura wa kansa zare, in ya zo zai bacci, mine ne sai zargin ya ja shi, kaga bacci ba zai yi ba.
Haka ne.
To waye yake da quality irin wannan?
A babu.
Waye yake da kwalitin da Shehu Tijjani yake da shi na ilimi?
Babu.
Waye yake da kwalitin da Shehu Tijjani yake da shi na asali?
Na.
Waye yake da kwalitin Shehu Tijjani yake da shi na ainihin kusanci da manzon Allah?
Babu.
To ashe kaga idan mutum ya ƙara wani abu a yau, sai a ce wannan abun ba ya da gurbi a ɗariƙa.
Baɗilun.
Baɗilun. Ya yi kyau, Malam Wala Usman. Ka koma karatunmu na makon da ya gabata.
Aka rauka ga shi kuma lokaci ya karatu wala.
To lokacin ya karatu ko? To ala ayi hal, Malam Usman, abin da yake cewa kenan, wal tiba'u wal tiba'u shaitan, kullu hadhihi laysat sabilana. Abin da yake bayani cewa wannan abu an gaje shi ne, la walan yusliha akhiru hadhihi al-ummati illa ma aslaha awwalaha. Abin da ya gyara na da shine zai gyara ne yanzu in suna son shirya.
Gaskiya.
Babu zancen zamani ne. Akwai abin da kullum nake fama da matasa.
Na'am.
Sai a ce wai ba za a ji zikiri ba sai ya sha kiɗa rankam.
To fa.
To ni wannan nake cewa wannan ba daidai ba ne. Mu a ɗariƙar Tijjaniya ba tsarinmu ba ne. Idan wasu za su yi, su suka san hujjarsu. Amma mu Shehu Tijjani ya rayu har yayi wafati baya zikiri da kiɗa, ba a yi a gabansa. Ba a yaban annabi da kiɗa, baya yaban annabi da kiɗa har yayi wafati. Haka Shehu Ibrahim ya rayu. To kai almajirin Shehu, ina za ka ce kai zikiri ba za ka ji shi ya, za ka saurari zikiri ba sai ya ji gitar, ya ji tsarkiya sosai, ya ji kalangu. Yaban annabi ba zai maka daɗi ba sai ya ji kalangu, ya ji dundufa, ya ji ganguna.
Subhanallah.
Mu wannan ba tsarin ba ne na Shehu Ibrahim. Amma idan za ka yi saboda haka kawai kana buƙata ko ya fi zama express na samun kuɗi, wato hanya mai sauri ta samun kuɗi, ko kuma bin son zuciya ko sha'awa, wannan shi kenan. Domin me? Domin idan yaban annabi ne, idan yaban Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, an samu mutane irin Shehu Malam Atiku, Allah ya kara masa yadda, ya yi tusan ma, an samu goron faida, an samu waƙoƙi da dama, ga infiraji, wa'annan duk ba a haɗa su da ganguna, ba a haɗa su da abun nan. Kuma idan aka rera za ka ji wa'azi ne, za ka fahimta.
Na'am.
To dan me mu za mu ce yanzu shikenan sai mun haɗa da kayan kiɗa?
Na'am.
Ni ban ce ba za a haɗa zikiri da kiɗa ba, amma dai ni dai da sunan Shehu Tijjani da sunan Shehu Ibrahim mu ba ma yi. Shehu Tijjani bai yadda ba, baya yi. Shehu Ibrahim bai yadda ba, baya yi. Kuma waɗanda suke yi hujjar su tana wajen su. To kai ɗan Tijjani in kai meye hujjarka?
Haka ne.
Kai almajirin Shehu Ibrahim in kai meye hujjarka?
Gaskiya ne.
To wannan ne shine abin da nake fata, Malam Usman, za mu yi ƙoƙari mu fahimce shi ko mu sa shi a gaba. Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin.
Ala ayyi halin, wato wa'annan bayanai ana yin su ne saboda waɗanda suka sani su sani, waɗanda ba su sani ba kuma su san yadda abin yake.
Gaskiya ne.
Ko ba komai a samu wato rangwamen zargi, a samu cewa abin nan ashe ga yadda yake, ai ba mu san haka yake ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan shine abin da nake ganin ya kamata in faɗa, saboda ka ce ga lokaci ya gangaro.
Gaskiya da wala. To, masu sauraro, a nan za mu tsaya duba ga lokaci mun kure shi karkaf. Wala sai a yi sallama da
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a madadin shugaban shirin Ahmad Tijjani Lawan, ni Usman Hamza Usman nake cewa sai wani satin idan Allah ya kai mu za a ji mu tare da malam. Wassalamu alaikum.